Ibada ne. Littafi na 9. Alhamdulillah. Godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har izuwa ranar alƙiyama. Masoya littafin aure ibada ne. A gaskiya na ji daɗin yadda kuka yaba da wannan littafin. Rankacakaf kun yi abubuwan da ya kamata akan littafin aure ibada ne, inda yake sadaukarwa ne ga mata masu aure waɗanda Allah ya jarabce su a cikin rayuwar aurensu kuma suka yi haƙuri. Sai dai mu ce Allah ya ba su ladan haƙurinsu, Allah kuma ya bar ƙauna da zumunci. Sai mu je zuwa a cikin littafin aure ibada ne, littafi na 9, don jin yadda za ta kaya tsakanin Zainab, Aisha da Zaharaddin tare da kuma iyayensu. Gefe guda kuwa da kuma masoyan littafin aure ibada ne. Kada dai ku manta ya samu rubutawa ne daga shahararriyar marubuciyar nan wato Hauwa S. Zaria, Maman Usman, ta rubuta muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, yayin da ni ɗan Hamza na karanto muku shi saboda nishaɗantarwa. Babu abin da dai labarin aure ibada ne bai kunsa ba game da rayuwa na zamantakewar aure na yau da kullum da kuma abin da ya shafi rayuwa. Kun ga dai yadda rayuwar Nasir ya kasance da yadda ya kasance har kuma ya koma ga mahaliccinsa. Bai taɓa tsammanin mutuwa a wannan lokacin ba. Kun ga yadda Allah ke ikon shi. Don haka mu sa a ran mutuwa ko a wani lokaci tana nan biye da mu, kuma kwana ya ƙare za mu mutu, da lafiya ba lafiya, a gida ko a hanya ko ma dai a ina in mutuwa ta zo za a mutu. Don haka mu kasance mun tanadi guziri mun kuma shirya wa tafiyan ɗin. Wannan shine ɗan taƙaitaccen bayani da zan yi, sai dai in ce mu je zuwa a cikin littafi na 9, saboda labarin aure ibada ne, labarin yana da matuƙar yawa. Na dai saba yanke labari na iyaka a 10 nake kawo ƙarshen shi, to amma aure ibada ne zai fi hakan. Karon farko da ni ɗan Hamza zan kai labari 10 kenan. Da haka nake cewa ai sauraro lafiya. Aure ibada ne, littafi na 9. Marubuciya Maman Usman, makaranci bin Hamza. To alhamdulillah. A littafin aure ibada ne, littafi na 8 da ya gabata, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba zan ci gaba saboda littafin aure ibada ne labarin yana da yawa. Inda Maman Usman ta tsaya ta gurguje ta tsutsuke cikin lokacin da Allah Ubangiji ya ara mata ta kawo wannan labari saboda faɗakarwa da tunatarwa. Ne ko ɗan Hamza ne ma na yi amfani da wannan dama da taimako na Allah na kawo muku shi saboda tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa ta hanyar nishaɗantarwa. Nake cewa a yi sauraro lafiya. Bari na faɗa miki wani abin da baki sani ba Aisha, idan har mace ta kasance tana da yawan fushi da irin duk irin soyayyan da mijinta yake mata, za ta ragu a gunsa, saboda mafi akasarin maza ba su son mace mai yawan fushi. Idan hakan ne kuma yana da kyau ki gyara. Don haka ina so mu zauna lafiya da ke, wallahi ki rage yawan wannan fushin ɗin. Maganar ki ce na kwana a ɗakin Zainab ba matata ba ce ita, iye ki bani amsa mana. A littafi da ya gabata wato darasi na 9 na 8 mun kwana a wannan wajen ne, to a na taran yanzu za mu ci gaba daga nan wajen zuwa abin da ya sawwaƙa a cikin littafi na 9 babi na 1. Ko baki gani ciki take da shi bane, idan da hali ma ai bai kamata na bar ta ta riƙa kwana ita kaɗai ba, saboda ko cikin dare komai zai iya faruwa, ke kuma kin ga baki da komai, Allah ya kiyaye. Ko da rashin lafiya ne akwai yadda za a yi ki tashi ki wani abu ba kamar ita ba, tunda ba ciki gare ki ba kamar ita. Jin hakan ne yasa ta sa kuka wai ya mata gori. Ni ba gori nake miki ba Aisha, magana ce kawai, sai dai idan baki fahimta ba.
Gori ne mana, saboda Allah zaka ce ni bana haihuwa, Zainab ce mai haihuwa, ni fa ba haka nake nufi ba. Haka ne mana, to shikenan tunda kika ce haka na bar shi a haka. Wallahi idan baki je kin yi min abinci yanzu ba, na rantse da Allah ranki in yayi dubu sai ya ɓaci. Zaharaddin na ƙarisa maganar sai fice daga ɗakin ya nufi ɗakin Zainab. A can kuwa takaitacce abin da ya faru tsakanin su kenan. A ɓangaren Bilyaminu kuwa, tun daga lokacin da ya tafi ya bar garin Kano bai dawo Kano ba sai da ya haɗa kan duk dukiyar Nasir wadda Fatima ta sani da wadda bata san da su ba ya dawo Kano. Fatima tana zaune a falo ita da yara Khadija da Jabir suna wasa. Bilyaminu ya sallama, Fatima ta amsa oyoyo. Yara suka tafi, Khadija da Jabir suka rungume shi oyoyo oyoyo Bilyaminu. Jabir ya ce da yake ƙarami ne ya ce, Bilyaminu, ina ka kai mini daɗi na? Murmushi kawai yayi sannan ya ce daɗin ka yayi tafiya ne, zai dawo ai. Ina ya je? Shiru Bilyaminu yayi sannan ya ce Ubangiji ne ya kira sa. To ka ce masa ya dawo mana, in zai dawo ya siyo mini chocolate da ice cream, ka faɗa mishi, ka ji ko? To na ji Jabir, zan faɗa masa. Fatima da ke zaune idanunta suka ciko da ƙwalla. Khadija kuma da yake yar babba ce bata san dai ma'anar mutuwa ba, amma dai ta ji ana ce duk wanda ya rasu ba zai dawo ba. Tunda ta je aka ce babanta ya rasu bata cika tambaya ba kuma, sai dai duk ranar da ya faɗo mata a rai za ta zauna kusa da Fatima ta ce, Momi, yanzu daɗi na ya tafi kenan, ba zan sake ganin sa ba. Khadija, daɗin ku ya tafi kenan, ba zai sake dawowa ba. Kuma ko da yanzu bai tafi ba ma wata ran zai tafi. Saboda me kenan momi? Saboda ya zama dole duk wanda kika gani a duniya shi ma zai je inda daɗin ke je. Momi, yanzu ni da ke ma duka za mu mutu, za mu je inda yake ƙwarai da gaske. Momi, to idan haka ne mu ma mu mutu mu tafi gun daɗin mu yanzu mana, mu tafi kawai. To shikenan Khadija, za mu tafi, kar ki damu. Khadija, amma dai kin san abin da daɗin ki yake so a gunki? A'a momi. To kullum in kika yi sallah ki masa addu'a, kin ji? Ba damuwa momi, in na yi sallah ko yaushe zan yi ma daɗi addu'a. Yawwa Khadija ta. Tun daga lokacin Khadija ta daina damun mominta da tambayar daɗi, amma Jabir da yake ba mai wayo ba ne, kullum maganarsa kenan dadinsa ya dawo masa da sweet ko ice cream. Shi yasa kullum Fatima sai ta yi kuka na rashin mijinta. Bayan Bilyaminu sun gaisa ne ce, Hajiya Fatima, ki yi haƙuri, kuma kin ga abubuwan da suka kasance, alhamdulillah. To Allah ya ji kansa da rahama ya sa ya huta. Kawai ta ce, Bilyaminu, abin da ya fi damuna shine inda zan san garuruwan da matan da Nasir ya aura, da san in je in roƙa masa gafara ko zai samu sauƙin kwanciya a makwancinsa, duk da dai yawon da yake yi, duk yawon da nake da shi, amma Nasir na san ba shi da wata mummunar abin da yake aikatawa sai dai aure aure saki da yake yi. Gaskiya ne Hajiya, wannan ba wani abin damuwa ba ne, ni zan kai ki, saboda duk wani aure auren da Nasir yake yi yana nuna mini garin matan. Bilyaminu, na ji daɗi Hajiya, dama wata magana ne ta kawo ni, Allah dai ya sa lafiya. Lafiya lau Hajiya, ina sauraron ka. Dama kadarorin Alhaji ne. Wasu irin kadarori kuma Bilyaminu? Takardu ne ga su nan, ya miƙa mata. Ta amsa tana duba ɗaya bayan ɗaya. Takardu ne na marayu da suke ƙarƙashin gidan marayu da yake cikin garin birnin Kebbi, inda Allah ya ɗauki rayuwansa. To Alhaji ne kafin Allah ya ɗauki rayuwansa ya ɗauki nauyin marayu sama da 200, yana ciyar da su da cinsu da shansu da suturansu da iliminsu, duk shine. Haba Bilyaminu, ta ya aka yi wannan aiki ban taɓa sani ba? Lokacin da yake raye ni ma kaina bai sanar da ni ba, shi kaɗai yake ai wannan aiki. Kuma ni ma sai da na masa alƙawari ko ke matarsa ko mahaifiyarsa ba zan faɗawa ba, saboda ya ce alƙawari ne ya yi wa Ubangijinsa idan har zai aikata abin alkhairi ga wani ne to ko a nan duniya baya so na kusa da shi ko ma waye ya sani. A cewarsa ba ke matarsa ba, ko da mahaifansa ne baya so su sani, amma idan Allah ya ɗauki ransa na sanar da ke, saboda baya so a daina taimakawa marayun nan in har ba dukiyar ƙarewa ya yi ba. A kullum in muna zaune da Alhaji ya sha faɗa mini cewa tun lokacin da Allah ya yi masa ya sa ya girma ya san ciwon kansa, duk dare yake roƙon Ubangiji yana so Allah ya yi masa dukiya mai yawa, ya tara arziki mai yawa, amma kada ya bashi tsawon rai. Idan har lokacin ya cika yana cika masa burin shi, shi kuma ya ɗauki alƙawari ba zai taɓa saɓa masa ba, ko ta hanyar zina ko ta hanyar wani abu, duk ta hanyar da ya jarabce shi da shi zai yi ƙoƙari ya ga bai saɓa masa ta hanyar zina ba, ballantana wata hanya. Babu mamaki wannan dalili ne yasa Ubangiji ya jarabce shi ta wannan hanya, hakan yasa ya kasance yana aure saki. Fatima ta ce lallai kam, lallai kam, tun lokacin da Alhaji yake kwance na so na sanar da ke amma ya hana ni.
Lokacin da Alhaji ke raye, duk lokacin da na zo gida kika ga mun keɓe, ba komai muke magana ba sai kan marayu. Abin da yasa ban sanar da ke ba, alƙawari da na masa ne akan ba zan sanar da ke ba. Wannan dalili ne yasa na sanar da ke yanzu gudun zargi. Babu komai Bilyaminu, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi kuma ya bar zumunci. Yanzu abin da nake so da kai, zan yi ƙoƙarin aikatawa kamar yadda yake musu, amma idan na fita ta kaba, don Allah zan so ka kai ni duk wuraren nan na gani, har gidan marayun na gansu da kaina. Idan akwai abin da za a ƙara akan wanda yake sai mu ƙara. Babu damuwa Hajiya, Ubangiji ya saka da alkhairi ya ji kansa da rahama. Amin amin Bilyaminu. Daga nan suka yi sallama ya tafi. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 9, babi na 1. Don haka nake cewa yanzu yana da kyau mu waiwaya baya domin ganin asalin labarin Fatima da Nasir. Wai shin wace ce Fatima, waye kuma Nasir? Sai ku kasance da ni ɗan Hamza a cikin littafin Maman Usman, littafi na 9, babi na 1. Sai mu biyo Hauwa S Zaria don jin yadda za ta kasance a cikin littafin Aure Ibada Ne. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. To wannan kenan. Asalin Fatima da Nasir dai, Nasir da Fatima asalin su haifaffun garin Kano ne. Mahaifiyar Nasir ita ce uwar gida a gun Alhaji Tasi'u. Sunan mahaifiyarsa Hajiya Ramlatu, daga ita sai Hajiya Bara'atu, ita ce ta biyu kenan. Haka zalika sai kuma Hajiya Hamamatu, ita ce ta uku, sai amarya mai suna Sadiya. Alhaji Tasi'u Nasir shine na biyar a cikin 'ya'yan shi, yana da ƙanne sama da 20, dukkansu duk matan babansa suna haihuwa, babu mai yara ƙasa da 10, duk yawan nan haka suke. Alhamdulillah, haka bai hana Alhaji Tasi'u ba wa yaransa tarbiyya da ilimin boko da na addini ba. Zamanin su hakan ya kasance. Duk cikin yaran Alhaji Tasi'u ya fi son Nasir, sakamakon Nasir ya fi sauran yara yi masa biyayya kuma baya aikata masa wani abu ba tare da izinin Alhaji Tasi'u ba. Tun Nasir na yaro duk abin da ya samu na babansa ne, gashi ya yi masa zuciyar sannan na da imani a kansa, gashi da son karatu ba kaɗan ba. Haka yasa ya ƙara secondary school, babansa ya tattara shi ya kai shi ƙasar waje karatu. Bayan Nasir ya kammala karatu ne ya ci gaba da yawo zuwa ƙasashe ƙasashe. A gun yawonsa ne ya haɗu da Fatima, inda ake sauya fata zuwa inda a nan ne ya haɗu, inda ya ga inda ake sauya fata su koma jaka. Hakan yasa bai yi ƙasa a gwiwa ba, yawa babansa magana, ya sanar mishi. Baban nan nashi tun da dama sana'arsa kenan. Daga lokacin kawai Nasir ya koma business, yana kawo fata yana fita da shi, idan ya sayar ya siyo abubuwan da ake buƙata a ƙara a gida ya kawo haka. Inda haka Nasir ya bunƙasa abubuwa da dama, ganin har yanzu ya kasance ne abubuwa da dama. Idan baka da ilimi to shi yasa ake abubuwa da dama. Hakan yasa ya koma ya ci gaba da karatu a ƙasar ɗin, inda ya haɗu da Fatima, ita ma ta je yin masta ɗinta. Abu kamar wasa suka kulla soyayya mai ƙarfi har suka kammala karatunsu. Ita Fatima ta dawo Najeriya, shi Nasir ya ci gaba da karatun shi sai da ya gama doctorin degree ɗinsa sannan ya dawo gida Najeriya. Kafin ya dawo, mahaifin Fatima ya sama mata aiki a garin Kano. Lokacin da ya zo yana kula daga ɗaya daga cikin kamfaninsa. Nasir yana dawowa ya sanarwa Alhaji Tasi'u maganar Fatima, yana so a je a nema masa aurenta. Alhaji Tasi'u bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tura gidansu Fatima, amma lokacin Alhaji Shu'aibu mahaifin Fatima ya ce ba zai ba wa Nasir Fatima ba saboda ‘yarsa ba zai iya riƙe ta ba. Nasir ya yi yayi, amma ina, baban Fatima ya kasa ya tsare. Tun Fatima na ɓoye damuwanta har ta zo ta kasa ɓoyewa. A wannan lokacin idan har yana Najeriya to suna nan liƙe da juna. Ganin haka ne yasa Alhaji Shu'aibu ya wa Nasir wulaƙanci da koran kare, wadda ma karen ma ba zai ɗauka ba. Daga wannan lokacin ‘yan uwan Nasir suka tsani Fatima, shi kuma Nasir ko a jikin shi. Ganin suna liƙe ne da juna, baban Fatima ya hana ta fita ko ina, aikin ma ya hana. Tun daga lokacin Fatima ta kwanta ciwo tamkar za ta mutu. Duk wulaƙancin da ake masa bai hana shi zuwa duba ta ba idan babanta ya fita. Ganin Fatima na neman rasa ranta ne yasa babanta amincewa tare da sharaɗi. Nasir ya amince da sharaɗin. Ko da wasa ne ya ji labarin wani abu ya samu Fatima, to da kansa zai zo har gida ya ɗauki ‘yar shi. Nasir ya amince da sharaɗin, aka yi aure. Bayan aure ne ‘yan uwan Nasir suka sa Fatima a gaba da zagi da cin mutunci da habaici wani iri, babu abin da bata gani ba, amma duk ba wani abu. Haka ta kasance suna harkan abubuwa da dama, har karuwa suna kiranta da shi. Fatima bata ƙara tsinkewa da dangin Nasir ba sai da suka zo ba su samu haihuwa ba. Wasu suka yi ta Maganganu cewar ta zubar da 'ya'yan a waje ne, maganganu dai kala-kala. Haka ne sa suka fara neman haihuwa asibiti, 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 inda suka je kuma ba a dace ba ko ina. Hakan yasa ɗauke ta suka bar garin Kano suka koma birnin Kebbi da zama. Duk da haka ba su zauna ba, inda suke jin ana ba da magani sai sun je. Fatima bata samu ciki ba, cikin Khadija ba, sai da suka shafe shekara 15 cif cif da yin auren su. Lokacin ne suka fahimci cewa burin su ya cika. Daga Nasir har Fatima murna ba a magana. Wannan shine takaitaccen labarin Fatima da Nasir. Don haka mu koma ci gaba da labarinmu na littafin Auren Ibada Ne, littafin da ya samu rubutowa daga Maman Usman. A ci gaba da labarin namu kuwa, a ɓangaren Zaharaddin, yana kwance ɗakin Zainab cikin dare. Dare fitsari ya dame ta, bata masa magana ba, kawai ta tashi ta lallaɓa ta je toilet domin yin fitsari. Bayan ta yi abin da za ta yi ta miƙe, ashe sabulu ya faɗi a wannan lokacin da Zaharaddin ya dawo kasuwa ya yi wanka bai sani ba. Daga kafar Zainab da za ta yake da wuya, kawai sai sabulu ya kwashe ta, santsi ya ɗibe ta, ai kuwa take nan ta faɗi a wurin. Ihun da ta yi nan, to daga nan bata ƙara sanin inda take ba. A birgice Zaharaddin ya farka, ganin babu Zainab kusa da shi ne yasa kawai ya nufi toilet, dan ya santa da yawan fitsari yanzu. A guje yana shiga kuwa tarar da ita a wani yanayi. Ganin ta da ya kwance cikin jini yana faman bulbula kamar famfo ne sa ihu ya ɗauke ta mota. Yana gudu yana fita daga ɗaki yana ihu. Ihunsa ne yasa 'yan gidan duk suka tashi a guje suka yo ɓangaren sa. Tun kafin su ƙarisa suka hango jini. Ita ma Hajiya da Aisha ihu suka sa tare da kuka da suke yi. Yayi Shamsuddin da Abba ne suka fito, ganin Zaharuddin ɗauke da Zainab yana kuka, shi kuma Shamsuddin yana ganin haka ya koma ciki ya ɗauko mota, yayin da Nuruddin kuma ya taya Zaharuddin ɗaukar ta suka sata a mota. Shi kuwa Abba ya yi ta maza ne, ya tsaya ƙiƙam yana kallon ikon Allah. Allah sarki. Lallai kam wannan kaɗan kenan. A gaida Maman Usman da ƙoƙari. Gaskiya kin yi iya ƙoƙari wajen nazari da kuma kawo wannan labari na Aure Ibada Ne. Domin ni kaina ɗan Hamza ban taɓa karanta labari mai yawan wannan ba. Haka zalika a gefe guda aka ce idan rana ta fito tafin hannu ba ta kare ta, farin wata sha kallo, tauraro tsaya gaban maƙiyanki. Turmin tsakar gida shalugude, murucin kan dutse, baki fito ba sai da kika shirya. Tarbin kwai mai wuyar ja. A gaida Hauwa'u ‘yar Zaria, Maman Usman, inda ita kuma take isar da saƙon gaisuwanta ga Sista Amina Kabir Kiru, Maman Jabir. To Allah ya bar ƙauna da zumunci, amin. Haka zalika a gefe guda ko ke ma Sista Batula Adam Jatau, bayanin ki yayi, sai dai in ce Allah ya ba da lada, Allah kuma ya tsare, Ubangiji ya tsare mu, ka kare mu, ka tsare mana imanin mu, ke kuma Allah ya biya ki da ladan faɗakarwa. A gefe guda ko kafin mu ci gaba da labarin mu, za mu iya ce aminci gare ku Maman Usman Group, especially Long Life our group Hausa Novel. Gaskiya waɗannan group group ɗin ina jin daɗi sosai da yadda kuke nuna ƙaunarku da kulawarku akan wannan novel ɗin. Bayananku ne ke ƙara min ƙarfin gwiwa. Tana gode sosai da ƙaunarku. Saƙo daga Maman Usman. A gefe guda kuwa, domin ci gaba da labarin namu, ya Shamsuddin ne ke jan mota da gudu tamkar zai tashi, shi kuma Zaharaddin yana rungume da Zainab ne yana faman jijjiga ta haɗe da kiran sunanta, amma har lokacin ko motsi ba ta yi. Zaharaddin na rungume da ita har lokacin ɗin ba wani abu, ya fashe da kuka tare da faɗin, "Zainab, ki tashi, don Allah kada ki mutu ki bar ni, ki tashi." Ya Shamsuddin tuƙi yake babu abin da yake sai faman zuba gudu kamar zai tashi sama. Nuruddin shi ma ya fito da mota, ganin Hajiya za ta shiga ne Abba ya sa ya ce ki koma gida ku tsaya ita da Aisha, saboda bai kamata a bari a watse a bar gida babu kowa ba. Har Nuruddin ya tada mota kenan, amma haka ya zo Abba ne ya tuno da cewa Zaharaddin fa ya fita ko riga babu a jikin shi, daga shi sai gajeren wando da singileti. Komawa ciki ya ɗauko masa jallabiya sannan ya shiga mota. Su Zaharaddin na shiga asibiti ba su tsaya ko ina ba. Shamsuddin na fakin da ya buɗe bayan mota, inda ya dawo da kirma suka ya dawo suka ɗauki Zainab domin wani irin yanayi. Yana fita a guje ya kira wata nurse suka zo da gado aka tura ta aka kinkimi Zainab. Dare ɗakin inda aka kai ta. Zaharaddin ya so ya shiga amma nurse ɗin ne suka hana shi shiga. Tsayawa ya a ƙofar yana ƙwalla haɗe da leƙawa ta glass. Ganin hakan ne yasa Shamsuddin ya kamo hannun shi Ya ja shi zuwa gefe suka zauna. Can doctor ya duba Zainab ya ce tana buƙatar jini, kuma tana buƙatar a kai ta emergency room, tana buƙatar emergency operation, saboda in ba a yi mata operation ba za a iya rasa ta da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Ɗaya daga cikin nurse ɗin da ke gefen ne ta fito ta sanar musu. Ya Shamsuddin ne ya ce a je a yi koma menene za su biya. Nurse ta ce waye zai signing ɗin? Shamsuddin ya amsa. Sai ga su Abba sun shigo. Ya Shamsuddin ya musu bayanin abin da ake ciki. Take Abba ya je gurin doctor, za mu biya koma menene. Ya Nuruddin ne ya miƙa wa Zahraddeen rigansa. Abba yana gama biyan kuɗin operation ɗin aka fito da Zainab. Daga ita sai wani farin ƙyalle da aka rufe ta da shi iya wuya, tana shimfiɗe kamar gawa, ko motsi ba ta yi, sai dai kuwa ɗan da ke cikinta ne ke motsi. Har za a shiga da ita kenan doctor yake cewa mijinta ya zo su yi sallama, ko da ma rai zai halinsa. Zaharaddin yana zuwa kan Zainab ya kasa cewa komai sai kuka, yana riƙe da hannunta. Ganin hakan ne ya sa Abba ya zo kama shi rungume shi suka yi gefe kawai aka shige da ita. Nasiha Abba ya taima Zaharaddin, su ma su ya Nuruddin da suke gefe suna dafe da shi, sai dai numfashi da yake kawai. Suka koma gefe suna zauna su jira, suna jiran abin da Allah mai kowa mai komai zai yi. Bayan abin da aka yi, duk maganan da suke Zaharaddin jin su yake, amma bai ma sa baki ba, ya riga bar duniyan da suke, don ya sani abin da yake wa Zainab na rashin adalci tsakanin su da Aisha. Yanzu idan ta mutu ina zai kai wannan haƙƙinta? Ta ya zan roƙe ta gafara ta yafe min? Da sauri ya ce Allah dai ya sa kada ta mutu. A ran misalin ƙarfe 1 aka shiga da ita, ba a fito ba sai da wata nurse ta fito kawai. Tana dawowa ita ɗin ma suna mata magana bata saurare su ba. Misalin ƙarfe 4 na asuba gaba ɗaya hankalinsu ya tashi, more especially Zaharaddin. Kurum dai baya yawan wani abu ne, yana sauraron result ɗin da zai ji ne. Idanunsa duk sun kafe sun bushe, hawayen ma ya ƙi fita. Yana cikin wannan yanayi ne wata nurse ta fito daga ɗakin operation tare da fara'a. Su ma suna ganin ta suka miƙe su ta ce da su, "Congrats, an samu baby boy." Da sauri Zaharaddin ya ce, "What about the mother?" Very soon za ta dawo normal, yanzu dai doctor suna nan a kanta da saura tukunna. Zaharaddin ko ta gefe bai ba, suka koma suka zauna. After wasu 'yan mintuna kaɗan aka fito da baby ɗauke cikin wani farin ƙaramin kalli, ya sha kyau ba kaɗan ba. Ya tare ta da ta miƙa masa baby. Wata nurse ne ta sake fitowa ta ce ana buƙatar jini saboda ta zub da jini da yawa. Take Zaharaddin ya ce mu je a ɗibi nawa. Leda leda guda aka gwada sannan aka ɗiba. Bayan da aka je lab aka gwada aka ɗiba. Nuruddin ne ya riƙe shi suka dawo gudun kada ya faɗi. Ana zuwa shi kuwa bakin Shamsuddin har kunne saboda murna inda suka kasance tsakaninsu. Hakan kuwa haka yi ana kaiwa. Bayan an gama komai ne ana ya miƙe inda aka kai mata. An gama komai ne aka fito, suna gaba yana biye da su har aka je ɗakin da za a kai ta. Har da shi ya sa hannu aka shimfiɗa ta a gado, sannan suka gyara ta, sannan suka sa mata jini. Zaharaddin na riƙe da hannun Zainab su Abba suka shigo ɗakin ɗin. Ganin yanayin ne kawai ya sa nurse ɗin ta ce don Allah su fita su bar ta ita kaɗai. Su Abba ne suka fita, amma Zaharaddin yana nan zaune da ita ya ƙi fita. Bayan sun fita ne Abba ya kira Hajiya sanar da ita abin da ake ciki. Bayan sun gama ne Hajiya ya kira Alhaji Musa baban Zainab ya sanar da shi. Hajiya na idar da sallan asuba ta zo asibiti. Ɗauko kayan baby kawai ta shigo hospital ɗin. Ita ma tana zuwa kuwa suka haɗu suka ƙarasa ciki. Yayi Shamsuddin ne ya tare su ya musu iso zuwa ɗakin. Inna ce ta fara shiga saboda ba za a bari su shiga dukansu biyu ba. Bayan ta shiga Zaharaddin ya fita, Hajiya ma ta shigo. Suka duba Zainab, ido suka sa mata, babu wani abin da ke motsi in banda numfashi da take. Toilet ɗin cikin ɗakin Hajiya ta je ta yi wa baby wanka inda ta sa masa kayan sanyi lokacin sallar asuba. Kafin su dawo Hajiya ta shirya baby. Ya Shamsuddin ya amshe baby suka yi ta ɗaukan hoto sannan suka yi gida. Zaharaddin yana shiga kuwa Aisha tamkar bata ma san da maganar haihuwa ba. Ta ce, "Ya mai jiki?" Da sauƙi, an samu baby boy. Wani irin dum dum da zuciyarta take ƙwalla ta zubo mata, da sauri ta goge saboda kada ya gane. Shi kuwa Zaharaddin kwanciya yanar rigingine haɗe da rufe ido, amma ba bacci yake yi ba. Haka ya kasance yana jin wani irin yanayi. Aisha ta zauna gefen su shiru, can dai ta ce ta zuba masa ido tana kallon sa. Shi ma da yake kwance bai san lokacin da bacci ya ɗauke shi ba, sai dai bai iya yin wani abu ba. Yana shiga ya wanka, ya canza kaya, ya ci abinci da Aisha ta kawo masa, ya miƙe zai fita, fuskan nan ɗaure babu fara'a. Ta ce, "Na zo mu tafi ne?" A'a, abin da kawai ya ce kenan.
Zaharaddin na shiga asibitin ɗin, Alhaji Musa yana shiga, dukawa ya har ƙasa ya gaida shi a ladabce, amsawa tare da tambayar mai jiki suka ƙarisa ciki. Suna shigowa, kallo ɗaya wa Zainab ya girgiza kai saboda a lokacin bata farka ba. Zainab har yamma ko motsi bata yi ba, sai dai numfashi da take. Hankalin kowa ya tashi. Zaharaddin ya sake koma gun doctor ya masa bayani, suka zo duba ta, yace babu damuwa saboda tana numfashi kuma yana tafiya normal, da yardan Allah za ta dawo daidai. Shiru kawai Zaharaddin yayi yana dubawa yana kallo, zuba mata ido. Da daddare inda ya kasance inna ta ce Hajiya ta je gida, za ta tsaya da Zainab. Hajiya ta ce to babu damuwa, Allah ya bata lafiya. Duk suka amsa da amin. Zaharaddin da Hajiya ne suka koma gida, yadda dai ba Hajiya ba ta yi ba kawai, amma hankalinsa baya nan kwata-kwata. Ko da Aisha ta kawo masa abin da bai iya ci ba abinci ma, haka ya ƙyale abincin suka kwanta. Yau kuwa ko hiran da ya saba bai yi ba tun farko bai mata ba. Masallaci yana sallah ya shirin sa tsab ya je masallaci. Daga nan ana idar da sallah ya wuce asibiti, bai ma tsaya jiran su Abba da Hajiya ba. Yana shiga ɗakin yana ganin inna na sallah, kan Zainab kawai ya nufa. Yadda ya bar ta haka ya zo ya same ta kwance sharaf, sai dai kawai alamar numfashin nan ne tana alamar tausayawa. Ya ruwa ya ɗiba a hannunsa ya shafa mata a fuska, sannan ya sa hankicif ya goge mata. Daidai lokacin bebi yana tashi, ya tashi yana kuka. Da sauri Zaharaddin ya ɗauke shi ya rungume, bai san lokacin da ya tsaye da kukan ba, yasa yana addu'a. Inna tana addu'a ta yanke ta amshe shi ta jijjiga shi. Duka Zaharaddin ya gaishe ta da tambayar mai jiki, wadda yadda ka bar ta haka take, amma dai doctor ya shigo ya duba ya ce babu komai. To kawai ya ce ya koma ya zauna a gefe. Da safe Aisha da Hajiya suka zo da Amatullah duba mai jiki. Abba bai zo ba, sai dai lokacin da zai fita kasuwa ne ya zo ya biyo shi da su yaya Shamsuddin. Bayan sun gaisa ne za su tafi ne Hajiya da Aisha suka koma gida, saboda abin da ƴan uwa da dangi gashi nan, uwa uba kuma gasu nan ba a ma magana. Ɓangaren ƴan uwan Zainab, ganin yadda jikinta yake ne yasa mahaifiyarta ta ce za ta tsaya da ita kawai. Abban su Zaharaddin ne ya tsaya mai suna wayo. Ƙanwar abban su Zaharaddin mai suna Asabe ita ma ta ce za ta tsaya. Inna Hulera da ta je gida ta huta. Inna Hulera ta ce babu inda za ta, idan dai an ga ta bar asibitin nan to lallai an sallami Zainab ne. Ganin haka ne yasa yayan mamanta ta ce to shikenan za ta koma gida. Ya zamana Inna Asabe ne da Inna Hulera a wurin za su zauna da Zainab. Zainab bata farka ba sai cikin dare, lokacin Zaharaddin na zaune wajen kanta yana riƙe da hannunta. Jiya alamar motsi suna hannunta na motsi, da sauri ya fara dubanta da kyau, sannan ta fara motsi da kansa. Cikin murya ya ce Zainab, Zainab. Wani irin yanayi ta yi masa malum da ido ta ƙara rufewa. Da sauri ya kira nurse saboda su inna duk suna waje, daga ita sai shine a ɗakin. Da nurse ta zo ta ga cewa kawai dai ta farfaɗo ne, ganin idan ta yi kamar ta farka ne tana komawa sa Zaharaddin dukawa daidai kunnen ta ya fara mata addu'a. A hankali ta fara buɗe idonta har ta buɗe gaba ɗaya, sannan ya ɗago suna haɗa ido, ƙulla kawai ya zubo masa, ya goge mata ya goge nashi. Zainab na so ta yi magana amma ta kasa. Abba ganin Abba ma yana wurin, bakinsa na motsi ne yasa Zaharaddin ka ganin bakinta na motsi kai yasa ya kawo kunnen shi daidai bakinta kunnen shi ko zai ji abin da take faɗi, amma ina, me da ido kawai ta yi ta rufe, bata sake buɗewa ba. Ya fita ya kira su inna ya sanar da su ta farka amma ta koma bacci. Inna kanwar Abba ce ta fara shigowa ta ce tunda ta farka a wanke nono a bawa yaro, saboda doctor ya ce sai ta farka za a bawa yaro nono. Inna Hulera ta ɗauko ruwa ta wanke nono tas, tana wankewa ta sa aka manna masa, kawai sai gashi ya sauri ya fara ja. Zaharaddin da ke tsaye yana kallon su ya shiru. Jin motsin ana tsotsanta ne ya sa ta motsi da ƙarfi da ƙafafunta, amma idonta na rufe. Sai da ya jima yana sha sannan aka canza aka bashi wani. Tun daga haka suke wa baby, tun nonon baya kawo ruwa sosai har ya fara kawowa, saboda yau da gobe ita ma Zainab kullum ana ƙara samun ci gaba, har sai da ya zamana yanzu dai bata magana, kumburin da ta yi dai a hankali yake sauka. Kwanan baby 3 Abba ya ce Zaharaddin ya sa masa suna. Zaharaddin ya ce sunansa yake so, wato Alhaji. Shi ya sa ma Abba ya masa suna da Kailani, suna kiransa da Akbar. Zainab bata fara magana ba har sai da ta yi sati sannan ta fara magana. Bayan wata ɗaya da ta ɗauka a asibiti ne aka sallame ta. Lokacin abban Zainab Yana gun jin ya fara maganar ne zai ɗauke ta, yasa Zaharaddin satan jiki ya shiga gun Zainab tana zaune bakin gado tana ba wa Akbar nono. Shi ma hawa bakin gadon ya zauna cikin sanyin murya ce, Zainab. Ta ce, lafiya? Ce, magana nake son yi da ke. Murmushi kawai ta yi. Yauwa umman abana, dan Allah dan Allah ki haƙuri. Na ji abbanki yana cewa wai zai ɗauke ki ya tafi da ke gida. Ku tafi. Ni kuma wallahi har ga Allah bana so ku yi nesa da ni da ke da abbana. Kuma bayan haka, da yardan Allah Zainab, ba za ki ƙara samun rashin adalci daga gare ni ba tsakanin ke da Aisha insha Allahu. Na miki wannan alƙawari Zainab, duk wani abin da nake miki ba zan ƙara miki wani abu mara kyau ba wanda ne miki a baya ba zan ƙara ba. Don girman Allah ki yafe min Zainab. Na ji, babu komai, na yafe maka. Na gode Zainab, na gode. Idan kuma wani abu ne, don Allah zan riƙa taimaka miki ko da aiki ne wanda ya fi ƙarfin ki, ki riƙa faɗa min, kin ji? Ba damuwa. Jin motsin tafiya ne yasa Zaharaddin ya miƙe je bayan ƙofa ya laɓe. Abbanta yana shigowa shi kuma ya fita. Hannu Abba ya miƙa mata ya amshi Akbar, sannan ya ce, Zainab. Ta ce, na'am Abba. Dama na yanke shawara ne ba tare da na tambaye ki ba. Na me Abba? Zainab, na yanke shawaran zan ɗauke ki in tafi da ke gida saboda ki fi samun kyakkyawar kulawa. Shiru ta yi bata tanka ba, sannan can ta ce bata yi magana ba. Abba ya ce, baki yi magana ba. Ta ce, Abba ka yi haƙuri, da dai so samu ne ɗaki na nke son komawa. Ɗakin ki fa kika ce Zainab, ba ki ganin yadda kika lalace kika rame ne? Ni ba cewa ne fa in kin tafi kin tafi ba kenan, a'a. Zuwa wani lokaci zan dawo da ke in kin dawo daidai, me kika gani? Haka ne Abba, amma dan Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Hajiya tana ƙoƙari sosai a kaina. To shi kenan Zainab, babu damuwa. Tunda haka ne, in Allah ya yarda ni ma zan riƙa zuwa duba ki. Yauwa, na gode Abba na, na gode sosai. Dan Allah ki kula da kanki. Na gode wa Allah da ya bani yarinya mai tunani. Fuskanta cike da ƙwalla tana murmushin jin daɗi, haka ta kasance a wurin. Bayan sun gama komai ne aka kwashe kaya. Zaharaddin yana hango Abba ɗauke da yaro, da sauri ya zo ya amshe shi. Abba ya ce, a'a ka bari kawai. Ya je ya buɗe mota, ya ce don jin Abba da abin da zai ce ne ya sa shi zuwa gun motar. Abba yana ƙoƙarin buɗe. A'a Zaharaddin, naka za ka buɗe. Take wani daɗi ya ziyarci Zaharaddin, a guje zai buɗe mota gaban mota ta shiga, sannan Abba ya shimfiɗa mata yaro kan cinyar ta. Wasu ƙwalla ne suka sake zubo wa Zainab, hijabi ta sa ta goge. Abba na tsaye yana ɗaga musu hannu har jikin motan ya sa. Ina kuma za cewa ina kuma zaki kuma? Alhaji, da Allah ka bari na raka ‘yata har gida, inda zan san yadda za a yi, ba wani abu sai na dawo. To kawai ya ce, sannan ya fara jan motar ɗin. Abba da ke tsaye yana ɗaga wa Zainab hannu yana mata baibai, da sauri ta kau da kai saboda kukan da ya zo mata suka tafi. Inna Hulera da Inna Asabe suna mata dariya. Ni kaina abin nishaɗi ya bani. Anya kuwa ba zan canza gwana a labarin nan ba? Ba zan canza ba dai. Ko ma yaya dai, Humaira Humaira ce. Ina tare da ke Humaira ta. Don haka nake cewa nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya, za mu shiga babi na biyu cikin littafi na tara, littafin Aure Ibada Ne. Mu je zuwa a babi na biyu cikin littafin Maman Usman don jin yadda za ta kaya. To shi kenan. Mun je zuwa a cikin littafin Aure Ibada, littafi na tara, babi na biyu. Suna isa gida, bayan Zaharaddin ya yi fakin na mota, zagayo ya buɗe mata murfin, ya sa hannu ya karɓi Akbar ya rungume, ya sake sa hannu ɗaya ya kamo ta ta fito. Yana riƙe da hannunta ɗaya yana rungume da kuma Akbar a hannunsa suka shige ciki. Sai inna suka kwashe da dariya. Yayin da suka kwashe kaya suka shige zuwa cikin gida, kai tsaye ɗakin da ya da ita ya kwantar da yaron, sannan ya kwanta da ita, shi ma ya kwanta rungume da ita. Inna kuwa ɗakin Hajiya suka shige. Hajiya ta tare su da fara'arta. Bayan sun gaisa ne ta sa aka kawo musu abinci. Inna Asabe ne kaɗai ta ci abinci, ita ko Inna Hulaira ta ƙi ci, a cewar ta wai sauri take, dama ta rako mai gidanta ne kawai ya dawo gida. Duk dariya suka sa mata. Inna da Haji, Inna da ta miƙe, Hajiya ma haka, Inna Asabe suka raka ta ɓangaren Zainab har cikin ɗaki suka shiga. Zainab na kwance, Zaharaddin na riƙe da Abba na masa wasa. Ganin su ne sa shi ya miƙe da sauri ya miƙa wa Inna Asabe. Har zai fita kuwa Inna ta ce, a'a ka tsaya mana, sallama muka zo mai muku, ni zan tafi gida ne. Har ƙasa Zaharaddin ya duka suka yi sallama tare da godiya, ya kai ta har gida sannan ya dawo. Duk lokacin da Aisha take ɗakin, tun lokacin tana ɗakin bata fita ba, ɗakin ya shiga Da sallama tana zaune kan kujera tana game a wayanta. Kusa da ita ya zauna. Aisha kenan, manyan gari. Ka dawo? Fuskan nan a daure ta ce, ka dawo? Ya ce, na dawo, ya gida? Gida kalau. Duk tana maganan nan ne ba tare da ta daina wani ta kalli inda yake ba, tana hankalinta na game. Ganin haka ne yasa ya ce, ina so mu yi magana da ke ne fa. Ba tare da ta kalle sa ba ta ce, okay. Hannu yasa ya amshe wayar da take game ɗin, sannan ta juyo. Ledar da ya shigo da shi ne ya zuwa gaban shi, ya ciro caku, ya ciro dunkule, ya ce, ga wannan turmi ne na baki, kayan da zaki wadda ba zaki amfani da shi ba yawa. Na me fa? Eh, gani kawai ne, tun da dai ba suna za a yi ba shi yasa ba za a yi wannan ba, shine na baku wannan sai ku ɗinka, suna hannuna. Yasa yana fito da ragowar ya ce, wannan na Zainab ne, sai kuma shi kuma turmi bakwai ne saboda ita ce mai haihuwa, ko ba haka ake yi ba? Haka ne mana, kuma abin da ya sama ban ɗauka muku iri ɗaya ba saboda gani ne kalar ku ta bambanta, shi yasa ke baƙa ce ita fara ce, shi yasa. To babu komai, na gode, Allah ya amfana ya ƙara buɗe. Amin, na gode. Kuma Zainab fa ta dawo tana ɗaki. To bari zan shiga na duba ta. To kawai ya ce ya miƙe tare da ɗaukar ragowar kayan ya fita zuwa ɗakin Zainab. Yana ganin abbansa yana shigo, wai abbansa yana shan nono. Zama yayi a bakin gado, ya miƙa hannu ya riƙe hannun Zainab. Kana ta cire shi daga nono ta bashi. Zaharaddin ya amshe shi tare da cewa, abba na, baka gajiya da tsotson nono ne? Akbar da ke hannun babansa ya sa kuka yana motsi da baki. Daga Zainab har Zaharaddin dariya suka yi, ganin bashi da niyyar daina kukan ne yasa aka mai da shi bakin nono. Zai da ya sha ya ƙoshi sannan ta kwantar da shi. Zaharaddin ya ciro ledan kayan ne miƙa wa Zainab. Na menene wannan kuma? Kaya ne na baku ke da Aisha, kuma da Allah ke haƙuri da maganar sunan da Abba, maganar sunan nan Abba ya hana, kin ji? Babu komai ai. To na gode, kayan nan ma na riga na ba wani Aisha na, to wannan naki ne. To Allah ya ƙara buɗe ya sa ka fi haka. Amin, na gode. Ganin Akbar na bacci ne yasa bai ɗauke sa ba ya ɗakin Hajiya. Amatullah na ganin su ta taso da sauri ta amshe shi suka fita ɗakin. Bayan sun gaisa ne Hajiya ta ce, amma ka haɗa su kayan musu magana ko? Maganar mai kuma Hajiya? Akan Aisha za ta ci gaba da girki har Zainab ta yi 40 sannan ta amshi girki. Hajiya, dama haka ake yi ne? To shikenan, zan yi musu magana. Da yamma bayan Zaharaddin ya haɗa su ne a falo ya ce, ke Aisha, dama ba komai ya sa na haɗa ku ba sai dai kawai magana da nake so mu yi. To ina jin ka. Maganar girki ne kenan. Aisha, kin ga ke zaki ci gaba da girki zuwa lokacin da za ta yi 40, bayan 40 sai ta amshi girki, babu damuwa. Ke Zainab, kin ji ko kin amince? Ba wani abu, na amince. Washe gari da yamma lokacin da Zaharaddin ya dawo kasuwa, kayan da ya siyo ne kawai na Akbar kamar hauka, har ma da keken wasa. Yana sallama Aisha ta zai ta taro shi, ganinsa da ta yi da kaya ne kawai ta ɗaure fuska. Shi kuwa Zaharaddin ko a jikin shi, ɗakin Zainab ya shiga ya zauna da take kwance. Ganin Zaharaddin ne da kaya sa ta miƙe da sauri ta tarbe shi, ya ce, a'a, bari kawai, bari. Ɗakin Aisha ta koma ɗaki, ranta ɓace tana ta farfasa, zuciyarta tamkar za ta fashe, ta rasa ma yadda za a yi ta ji sanyi a rayuwa. Can maganar Ubaida ya faɗo mata, da sauri ta ɗauki wayarta ta kira Ubaida. Bugu ɗaya ta yi, Ubaida na ganin lambanta ta ɗaga tare da sallama. Aisha na jin maganar Ubaida ta fashe da kuka. Subhanallah, ta ce, lafiya Aisha, me ke faruwa? Ta kwashe komai ta sanarwa Ubaida. Ganin wannan abin nesa gaba ɗaya akwai babban abin da ke damunta, akwai babban magana. Ubaida, ki bari yanzu za mu yi magana, baban Abba yana gun. Ya sa Ubaida bata samu damar sakewa bata yi magana. Ganin haka ne yasa kawai ta ce, to shikenan, a huta lafiya, babu komai, ki kira ni anjima. To Allah ya sauwaƙe, ke dai ki bari kawai. To kawai ta ce. Zaharaddin yana can yana ya zaman dirshan kan kafet, yana duba kaya, yana dubawa ɗaya bayan ɗaya, yana faɗa, suna da kyau ko? Ai dama ce makantin ne ya zaɓa mini masu kyau, kayan Abba na ne. Ita kuwa Zainab bata ce komai ba sai dai murmushi da take. Zaharaddin bai koma ɗakin Aisha ba sai ƙarfe 10, inda ya ƙare gyara mata ko ina, ya duk abin da ya kamata ya zuba kayan nan na wardrobe, ya zuba na ina ya kai ina. Lokacin da ya shiga ɗakin Aisha, ganin ta ya tana ta kuka, da sauri ya ƙare sagunta ya zauna, inda ya sa hannu ya jawo ta ya rungume ta tare da faɗin, Aisha ta, haba Aisha. Bata tanka ba ta ci gaba da kukanta. Da Allah ki magana mana, ko dai baki da lafiya ne? Kai ta ɗaga masa alamar a'a. To menene Aisha ta? Ki faɗa mini. Babu komai, abin da ta ce kenan. Aisha ta ce wa Zaharaddin babu komai, haka ya ƙyale ta. Shi ma Zaharaddin ɗin da ya ga haka ne, duk abin da ta faɗa masa, abin da ke zuciyarta ba shi ba ne duk haka, amma ya gano wasu abubuwa ne lokacin da aka yi wa Zainab aiki. Hannunsa ya sa ya share ta kawai saboda Abubuwa da ya fuskanta na matsaloli. Aisha, na'am. Dan Allah da Annabi ina so ki cire komai daga ranki, duk abin da kike tunani fa ba haka ba ne. Kada ki ga fa dan Zainab ta haifa mini da sannan ki ce wai zan ƙi ki. Kina nan a zuciyata kamar kullum, ko da wasa ban taɓa jin na tsane ki ba, ban taɓa jin son ki ya ragu a raina ba, hasali ma ƙaruwa yayi. Wallahi ina son ki, ni kaina ma na yi mamakin son da nake miki, amma na san ba lallai ki yarda da abin da nake cewa ba. Wallahi ni dai na san ina son ki sosai Aisha ta, kuma dan Allah ina so ki cire damuwa a ranki. Duk abin da kika ga na yi wa Zainab ba na so ki tada hankalinki. Ko babu komai dole Zainab za ta ci albarkacin yaro na, idan ban yi dan ita ba to dole zan yi dan yaro na. Kin ga ba wai ina nufin ba na son ta ba ne, a'a, dukan ku mata na ne, ina son ku, amma kin ga ba lallai ba ne abin da na yi mata na yi miki, kuma ko da ke ce yau kika haihu haka ke ma zan miki. Ni kaina Aisha, maganar rashin haihuwar kin nan yana damuna, kuma gashi ban san komai akan irin wannan harkokin ba, sai dai idan asibiti za mu je. Amma wani abun da ban sani ba shine Aisha, tun farko rayuwarki baki taɓa samun ciki ba ne a gidan mijinki? Cikin sanyin murya ta ce, na taɓa samun ciki. To ya aka yi Aisha? Cikin ya yi ɓari ne. Wani irin ɓari kuma? Dama haka kawai ana ɓari ne ciki ya zuba? Eh, to ni dai ban taɓa sani ba. To yanzu ya za mu yi? Kamar yaya? Ke da kike cikin garin nan, ko da labari ne baki taɓa ji wani doctor da yake taimakawa irin wannan larura ba ne? Sai dai mu tambayi. Maganar da Ubaida ta ce akwai wata ƙawar Murabi'a inda ta bashi labarin komai, yanzu haka yaran su ma biyu, tana da cikin na uku. Aisha kenan, dama kin san da haka shine baki sanar da ni ba. To yanzu ina so zan je na same sa sai ya nuna min ko Allah zai sa mu dace ya mana komai. Dama Ubaida ta ce za ta tambayi Rabi'a sunan asibitin din. To shikenan, gobe ki shirya, idan zan fita kasuwa sai na sauke ki a gidan. Ta ce gobe za ta zo. To shikenan, Allah ya kiyaye ya kai mu. Ki share hawayenki, kuma bana so na sake ganin hawaye a fuskanki, kin ji? Kina ji? Na ji. To shikenan, ɗauko mini abinci. Ta ɗauko masa Zaharaddin inda ya ci abinci, nan suka kwanta. Cikin dare suna kwance inda Aisha ya ji kukan yaronsa Akbar, da sauri ya ɗauki tawul ya ɗaura kawai ya miƙe ya fice zuwa ɗakin. Aisha ta ce, ina za ka? Ya ce masa, ina zuwa kawai, ki jira ni. Tsaki kawai ita ma ta miƙe ta ɗaura zani ta biyo shi. Yana shiga ya hau yin faɗa, haba Zainab, wannan wani irin bacci kike haka ne zaki bar mini yaro yana kuka? Bacci ba fa bacci nake ba, na bashi nono ya sha, amma kuma ya ki daina kukan, ni kuma ban san me zan mishi ba. Hannu Aisha ta sha ta sa ta karɓi yaron. Sai Allah sarki, ko cikinsa ne ke ciwo? Zaharaddin na jin haka ya ce, a'a, to kawo shi mu ga. Abba na, me ke damun ka? Ya kama jijjiga yaron nan yana masa magana a kunne, yana jijjiga shi tamkar wanda ya san da shi yake. Yaron nan ya shiru yana sauraron babansa, komawa ya da shi ɗaki ya kwanta. Ita kuwa Zainab haka ta samu ta kwanta. Zaharaddin ya tafi da shi. Sai da ya tashi zai tafi masallaci da asuba, bayan ya gama shirya ne ya mai da shi gun mamansa. Uban na ƙara duk abin da zai yi kawai ya zo ya wanka, ya zo ya gama komai. Bayan ya gama ne ya zo gidan. Sai da ta shiga ta yi wa Zainab barka sannan suka shige ɗakin Aisha. Bayan sun gaisa ne ta kwashe duk yadda suka yi da Zaharaddin ta faɗa wa Ubaida. Dama Ubaida ta ji bayanin komai, ta ce, to dama ke kin ce za ki dawo ba ki dawo ba, na tambaya miki Rabi'a, ga nan ban wayan doctor ɗin mata ba. Kai Ubaida, na gode sosai, amma mai gidankin ne zai kira doctor, saboda ko da kin kira ke mace ba zai ɗaga ba. Babu damuwa, idan ya dawo sai na bashi ya kira su yi magana. To ikon Allah kenan Aisha. Na me fa Ubaida? Kin ga yaron nan da Zaharaddin kamar su ɗaya, babu inda yaron nan ya baro babansa. Ke dai ki bari kawai Ubaida, idan na kalle shi sai na ji ina ma ni ne na haifi yaron nan. Da lallai kam da ya ƙara sanki, amma da yardan Allah ke ma za ki samu naki. Allah ya sa Ubaida, gashi na lura Zaharaddin ba ƙaramin so yake wa yaron nan ba. Ai to Aisha, mutum zai haifi abu a cikinsa ne ya ce bai so? Ke ma kanki fa kin sani, ki bi a hankali. Wallahi duk son da yake miki, idan kika kuskura kika yi wa yarinyar nan wani abu, rufe ido zai yi miki rashin mutunci. Idan haka ne kuwa ina mai baki shawara to ki bi a hankali. Ubaida kenan, na gode, Allah bar zumunci, babu komai. Bata koma ba sai yamma. Bayan Zaharaddin ya dawo ya ci abinci, Aisha ta bashi namban doctor ta masa bayanin yadda suka yi da Ubaida. Ya sa kawai Zaharaddin cewa to su bari da safe ya kira su. Hakan ya aka yi, da safe bai fita kasuwa da wuri ba, sai da ya kira doctor suka yi maganan da za su yi, ce yana ofis. Ta shirya suka tafi asibiti. Bayan sun gaisa ne da Zaharaddin ya masa bayani, doctor ya juyo kan Aisha ya fara mata tambayoyi tana amsa, sannan ya ce to ai ba wannan ba wata matsala ba ce da za ta hana haihuwa, idan dai ba wai Abin ya yi yawa ba ne har ya kai ga matsalan ya mahaifar ya lalace. Ana iya samun irin wannan matsala, amma idan ta kula da dokokin magani, da yardan Allah za ta warke. To da Allah doctor, wani irin ciwo ne wannan? Ba wani ciwo ba ne, infection ne kawai, wadda shi ma kuma dama idan yayi wa mutum yawa yana rufe bakin mahaifa, amma idan aka bi hanyar da ya kamata da dokoki da doctor ya sa, sai ki ga an samu waraka. To yanzu dai doctor, menene abin yi, me mafita? Yadda dai kawai ta bayani, yanzu magani za mu bata ta yi amfani da shi na tsawon wata 2. Bayan wata 2 za ku dawo a sake duba ta, idan na canza magani na canjawa ne sai a canza. To na gode sosai doctor. Babu damuwa, Allah ya sa mu dace, amin. Ya rubuta musu magani suka fita. Takaitacce kenan daga cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 9, babi na 2. Muna nan a cikin babi na 2, littafi na 9. Ma kafin in wuce, zan iya isar da saƙon gaisuwa ga group group namu na Nobel da dama, waɗanda a zahirin gaskiya ambaton sunansu ba zai yiwu ba a yanzu saboda ƙarancin lokaci da kuma littafin Aure Ibada Ne yana da yawa. Gaskiya kamar yadda Maman Usman ta gaji wajen tafin, to haka zalika ni ma na gaji. Amma dai zan daure dai na ga na ƙarisa kamar yadda dai na fara da taimakon mai duka. Zan iya cewa mu je duka cikin littafin. Haka zalika zan iya cewa kuma masoya da kuma mutanen group group namu, Allah ya bar ƙauna da zumunci, ya ƙara haɗa kanmu baki ɗaya. Amin summa amin. A ci gaba da labarin namu, babi na 2, a babi na biyun kuma shafin ƙarshe za mu shiga. Sai da ya kai Aisha har gida ya ƙarisa kasuwa. Bayan sallar la'asar ne baban Zainab ya aiko mata da kaya, abubuwa biyu, akwati biyu, akwati ɗaya shaƙe da kaya da zannuwa da leshi, ɗaya kuma kayan Akbar ne. Wato Hajiya ta yi godiya ba kaɗan ba tare da ba da tukuici mai yawa. Inna Hulera ta ce wa Hajiya haka ne turmi biyu na Holland, ita kuma ta sake ta bata English turmi ɗaya. Duk suka yi godiya. Daga lokacin ne Zainab dai suna zaune lafiya, babu mai jin kansu. Ita kuma Aisha ta ci gaba da shan magani wadda doctor ya ɗora ta akai. Ita kuma Zainab akai akai Zaharaddin yana mai da ita asibiti saboda su duba lafiyarta. A yau ne Zainab ta amshi girki, tuwon masara ta yi masa da miyar kuɓewa yadda yake buƙata, yadda ya ji busasshiyar kifi da nama, sannan ta zuba man shanu ta kawo wanda aka kawo mata daga gida. Inda ta gama komai ta yi ma Akbar wanka, inda shigansu iri ɗaya ne, an dawo da shi daga gida, ta sa ma Akbar kwalliya ba kaɗan ba. Bayan sallar isha tana zama a bakin gado ta je tana jiran dawon Zaharaddin, ta ji muryarsa ya yi sallama ya shigo riƙe da leda a hannu. Sai da ya shiga ɗakin Aisha suka gaisa, sannan ya miƙa mata ledan ta ya fita zuwa ɗakin Zainab. Yana sallama da sauri ta miƙe, sai da ta shimfiɗa Akbar, sannan ta zo ta je ta amshi ledar da ke hannun shi tare da cewar sannu da zuwa, yauwa sannan ki da gida, ina abba na? Gashi a kwance. Yauwa abba na sannu. Hannu ya sa ya ɗauke shi ya rungume shi. Zainab na ajiye ledar, bathroom ta shiga ta haɗa masa ruwan wanka, ta fito ta ce ruwan wankan ka na jiran ka. To kawai yau da kyau, kafin na fito wanka sai ki abin da ya kamata. Hannu kawai ta sa ta amshi yaron, sannan Zaharaddin ya tafi zai fara wanka, ga yana goga sabulu ya ji Akbar ya fara kuka ba tare da ya tsaya ya wanke sabulun ba ma, kawai da sauri ya ɗaure tawul haɗe da tambayar Zainab me yake kama sai yake kuka, me komin yaro na na gani, zo nan abba na, me taimaka? Ganin bai da niyyar daina kuka ne ce Zainab da Allah ki bashi nono. Zama ta yi bakin gado tana bashi, tana mamakin Zaharaddin yana gabanta duke yana riƙe da hannunsa yana shan. Sai da ya bacci sannan ta kwantar da shi, ta ɗauko wa Zaharaddin abinci, ta je ta sake haɗa masa ruwan wanka, ya je wanka sannan ya fito. Kai, sai dai mu ce Allah ya kyauta kawai. Ci gaba da labarin namu kuwa, yana sa hannu inda ya fara cin abinci ce ki zo ki zauna mu ci mana gimbiyata. Saukowa ta yi ta zauna, fuskanta na a buɗe babu wani abu. Ledan nan ya ciro sauri sauri, ya ciro ledan dunkulin nan ya sa a hannu, ya ɗauko extra extra plate ya juya nama a ciki, sannan ya ɗauko yogurt shi ma ya buɗe ya tsiyaya a kofi kamar dai wani abu zai kai baki haɗe da murmushi. Cikin jin kunya Zainab ta amsa tare da murmushi. Sai da ya saka ya sa ya kai mata sau uku sannan ya ɗauko kofin nan zai sa mata a baki, da sauri ta ɗauke kanta tare da cewar ba na shan ruwan sanyi ai. A'a, ki sha ko kaɗan ne. An hana ni sha ai. To bari shi kenan. To ki ci naman ɗin ko? To ba damuwa. Ta fara ci da kanta, shi kuma ya ci gaba da cin tuwon shi. Sai da ya gama suka yi brush suka yi komai, da sauri ta miƙe tana faɗin ta miƙe kawai ta kwanta. Bacci ya fara ɗaukan ta, ta ji ana lalubo ta. Ta miƙe tare da cewar lafiya?
Ke da Allah zaurara malam, daga kwanciya kawai shikenan har kin yi bacci, bacci zaki? Wallahi ban warke ba har yanzu ba, ka bari ba. Ke wani irin warkewa ne kuma baki ba? Idan fa baki manta ba, kafin ki dawo gida kin fi wata nawa a asibiti sannan muka dawo gida. A hakan kuma Hajiya ta ce min sai kin yi 40. Bayan wannan kwanaki da kika yi, sai da kika ƙara kwana 10 akan 40 ɗin da kika yi a asibiti ma, watan mu guda da har da wani abu, duka baki warke ba. Wallahi ƙarya ne, da zai yiwu ba. Ni kuma fa tsoro nake ji. Kaga, kar ka damu, ka yi haƙuri ba. Ke ne za ki yi haƙuri, don gaskiya ba zan iya ba. Ni kuma haka na tattara ko matsayina na yi gefe guda, inda kuma gaba ɗaya nake cewa alhamdulillah. Nan na kawo ƙarshen babi na biyu cikin littafi na tara. Nake cewa mu je zuwa a babi na uku, kuma babi na ƙarshe cikin littafi na tara, wanda duka duka yanzu zan iya ce bayan wata ɗaya. Yau dai Zainab ta tashi da wani irin zazzaɓi ne wadda take ta fama da shi tun safe, sai amai, ba wani abin da sai ba. Hakan yasa Zaharaddin kawai shirya ya shi yake ta renonta a ɗaki. Ganin amai ya ki tsayuwa ne da safe, sai ya ɗauki Akbar ya kai shi gun Aisha, ya ce ta masa wanka, za su je asibiti, Zainab ba lafiya. Abinda ta ce masa to kenan, ta amshe shi, shi kuma ya koma ɗaki ya taimaka mata ta shirya. Suna zuwa asibiti, gwajin farko doctor ya shaida musu cewar tana da ciki na wata ɗaya. Zainab na jin haka ta sa kuka, shi kuma Zaharaddin hankalin shi ya tashi ganin kukan da take yi ba kaɗan ba. Suna shiga mota, bayan ya gama lallashin ta ya ce, "Zainab, kukan me kike haka?" Ta yi shiru bata tanka masa ba, ci gaba da kukanta. "Zainab, ba da ke nake ba ne." Still dai bata yi magana ba. Daga lokacin bai sake bin ta kanta ba, kawai ya ja suka yi gida. Suna shiga suka samu Akbar na kuka har da ajiyar zuciya. Bayan Aisha ita ma ta yi lallashi har ta gaji, da sauri Zaharaddin ya amshe shi. Zainab bata tsaya ko ina ba sai ɗaki. Aisha da take gaban Zaharaddin ta ce, "Ya mai jikin?" "Jiki da sauƙi." Bai tsaya ɓata lokaci ba, kawai ɗakin Zainab ya shiga. Yana ganin ta kawai tana wani irin yanayi, ta rubda ciki kan gado tana kuka. Da sauri ya ƙarisa kan gadon inda take. "Zainab, lafiya? Kukan me kike haka ne saboda Allah?" Duk dai wai kukan da Akbar ke yi, amma duk da haka Zaharaddin yana fidda shi, yasa hannu ya ɗago Zainab zuwa jikin shi ya rungume ta. "Me abin kuka kuma? Ko duk saboda cikin ne ya saki wannan kuka? Yanzu don Allah ki dubi yadda abba na ke kuka, ki taimaka ki bashi nono ya sha. Idan dai har yayi shiru sai mu yi magana da ke." Ɗauko Akbar ya yi ɗora kan cinyar ta, sannan ya ɗaga riga ya ciro nono ya fara bashi. Da sauri ya kama yana sha, ya ci gaba da sha, sai da ya sha ya bacci, sannan ya kwantar da shi ya jiyo kan Zainab. Cikin kuka ta fara magana, inda ya tambaye ta me ke damunta, ta ce, "Na san laifina kike gani ko?" "Ba haka ba ne, ni ma na san laifina kake gani ai. Ka yi haƙuri, ni ma ban san hakan zai faru ba. Ni ma kuma abin da zan faɗa miki kenan, ban san hakan zai faru ba. Kuma idan ban da abinki, abin da ya kamata ki yi murna shine wai kike kuka." "Zaharaddin, wani irin murna zan yi da yaro ƙarami haka wadda ko tafiya bai fara yi ba, kuma baka ga wuyar da nake sha, wuyan da na sha wancan karo ba, shine har zan yi murna da ƙara samun ciki? Idan har operation kike tunani, to yardan Allah wannan karo ba za a miki operation ba, da kanki zaki haihu. Abba kuma insha Allahu Allah zai raya mana shi, ba abin da zai same shi." "Haihuwa fa kace?" "Ƙwarai da gaske, da kanki zaki haihu." "Ni gaskiya ban yarda ba. To yanzu ya kike so a yi? A cire cikin kenan ko kuma me?" "Eh, a cire shi." "A cire fa kika ce? Ba ki jin tsoron a je cirewa wani abin ya same ki kuma? Baki taɓa jin labarin mata yanda suka je zubar da ciki suka mutu ba? To yanzu kika mutu kuma ta wannan hanyar, me za mu ce wa Ubangiji?" Shiru ta yi tana tunani. "To wallahi idan kina so, ni dai bana so, babu ruwana, babu kuma wanda ya sai tsere min cikina." Zainab na jin haka da sauri ta miƙe ta zuba masa ido tana kallon shi. Miƙe ai take ɗakin Hajiya, da sallama ya shiga. Hajiya na ganin shi, "Zaharaddin, ya ne, lafiya?" Aladabce ya gaida ita, sannan ya samu go ya zauna. "Ya aka yi ne na ganka wani?" "Zainab ce babu lafiya." "Subhanallah, me ya same ta?" "Kawai dai tana amai, da muka je asibiti ɗazu kuma." "To ya jikin nata?" "Jiki da sauƙi, an ba mu magani ne." Amma kuma me? Ka yi magana mana. Likita ya ce ciki ne da ita." "Ciki kuma?" "Ya Hajiya, ciki ne." "Ikon Allah, babban magana. To ina Zainab ɗin?" "Tana can tana kuka, wai sai dai a cire cikin ɗin." "A cire ciki kuma akan me?"
Take Hajiya ta yi wani zabura, to lallai kam bari ma ku ji, babu wanda ya isa cire cikin nan. Shege ma ana haifa a riƙe, balle na halak wanda idan ka biye ta sai kaga kun yi abin da ba daidai ba. To kai ma in har ka biye mata kuka cire, ban yafe maka ba har duniya ta tashi, kuma ba zan yafe ba. Hajiya, ni dama cewa ne ba za a cire ba. Yanzu ina abba na yake? Yana gunta yana bacci. To ka je ka lallashe ta, babu maganar cire ciki. Shikenan, ya miƙe ya fita. Ina nan shigowa, ni ma yanzu za mu yi magana da ita. Hakan ko ya kasance bayan wata 5 da faruwar haka, inda da ƙyar ya lallashe ta. Zaharaddin yana ɗakin Aisha yana shiga wanka. Aisha ta je kicin haɗa abinci. Kafin ta fito ta wai kafin ya fito wanka ta haɗa komai ta ajiye, inda ta je ta gama komai. Zaharaddin na fitowa ɗaure da tawul ya ji kukan Akbar daga ɗakin Zainab. Da sauri ya fita ya je duba shi. Lokacin da ya je ganin sa, ya sarar Zainab ta yi banza da shi yana ta kuka, sai ihu yake yi a tsakiyar ɗaki. Da sauri ya je ɗauke shi yana yi wa Zainab faɗa, haba dan Allah, wannan wani irin wulaƙanci ne, zaki bar yaro yana ta faman kuka. To me kake so na masa bayan na lallaɓa shi ya shiru ya ki shiru? Haka kika ce haka ake lallashi? Dan Allah ki bar irin wannan abu. Abba na, zo mu je. Ba za ka damu ba, wannan wulaƙancin da kike kina ma yaro na haka bai mini ba. Ɗaukar sai kawai ya wurin ɗakin Aisha, har kan gado ya je kwantar da shi, ya dawo ɗauki wayar sa ya kunna masa ringington ya bashi. Akbar na jin haka ya shiru ya ci gaba da wasa da waya yana sauraro yana dariya. Zaharuddin ya je gaban miro ya gama aikin shi. Aisha ta shigo riƙe da flas a hannu, ganin Akbar akan gadonta ne ta ce, haba Zaharaddin, saboda Allah shine akan gado na, in yayi fitsari kuma ba. Cikin wani irin ɓacin ya ce, yanzu tunda abba na ne ai ko yayi fitsari ba wani abu, sai mu sai wata katifar gaba ɗaya. Yana magana ne ba tare da ya juya ba, kuma da dariya yake magana. Aisha ta ce, to wallahi ba zai yiwu ba. Ta sa hannu ta ɗauke shi ƙasa ta sauke shi, sannan ta fita. Ganin babu komai a hannunsa, juyowar da zaki zai kawai yana neman kayan wasa. A guje rarrafo je jawo flas ɗin nan. Aisha bata rufe shi da kyau ba, ai kuwa take ruwan zafin ne ya zube jikin shi. Ai yana zubewa a jikin shi ya rufe, ya sa ihu. Ihun ne ya sa shi ya juyo a guje ya ɗauke shi, shi ma yana ihu ya fita da shi zuwa ɗakin Hajiya. Aisha na jin ihunsa ita ma da gudu ta zo ɗakin ta ga abin da ke faruwa. Yana juyawa Hajiya ta tare shi tare da salati. Garin ya haka ya faru? Amsarsa ta ta cire rigan gaba ɗaya jikinsa ya salube banda fuska. Ta fara addu'a tana tofa masa. Zaharaddin ya ce, Hajiya mu je asibiti. Ta ce, bar shi, wannan ba na asibiti ba ne, bari mu gani tukunna. Juyawa ya koma ɗakinsa yana sauri suka yi karo da Aisha za ta fito zuwa ɗakin Hajiya. Yanzu Aisha, abin da kika yi min kin kyauta kenan? Me na yi kuma? Kafin ta ƙarisa kawai magana ya ɗauke ta da mari, take ta faɗi ƙasa. Ya sake binta ya haye kanta, take ya fara dukanta tamkar mai saboda tsabar baƙin ciki. Sai ki ƙona mini yaro. Aisha na so ta yi magana, ina bai ba ta fuska ba. Jin hayaniya ne yasa Zainab ta buɗe ƙofa ta fito daga ɗaki. Hayaniyar da ta ji a ɗakin Aisha ne yasa ta zo domin ta ga me ke faruwa. Tana zuwa ɗakin kawai Zainab ganin haka ne yasa ta shigo ta koma a guje suka shige ɗakin suka rufe. Zaharaddin ya yi ɗakin Zainab, taɓawar da zai yi ji shi a rufe. Ƙofa ya sa yana ki ya sa yana ƙoƙarin buɗewa, sai kawai ƙofar tamkar zai fasa ƙofar. Ki buɗe ƙofar nan. Ba tare da ya tsaya duba waye ba ya fisgo Zainab ya waje, ihu ta sa ta faɗi. Sannan ya sake koma kan Aisha, kafin ya yi kanta kuwa ta koma ɗaki a guje. Zaharaddin ya bi ta kamar mahaukaci zai rufe ƙofa da ita, ya sa Aisha ta ɗauki mayafi a guje ta bar gida. Duk haka bai bar ta ba, da gudu ya bi ta a guje. Zainab ma ta zo za ta riƙe shi tana ihu tare da kuka. Zaharaddin na ƙoƙari ya bi Aisha, amma kuka ko me ya gani ne sai ya tsaya kawai yana ajiyar zuciya. Ita ma kawai haka ta yi saboda gajeren wando ne kawai a jikin shi. Ita kuwa kukan Zainab, kukan da take ne suka koma cikin gida. Ganin za su yi ɓangaren Hajiya ne sa Zainab ta ce, a'a ka bari ka je. Aisha na fita kawai kai tsaye gidansu ta nufa a ƙasa babu ko takalmi. Lallai kam abin yayi. Allah sarki Aisha. Kun ga dai masoya Aisha yadda ya kasance a gare ta. A zahirin gaskiya ne kaina na tausaya mata. Haka zalika kuma ina so ku fahimci wani abu a rayuwa, ba kowane mutum ne yake iya controlling na kansa ba a lokacin da ya fushi. Kun ga dole Zaharaddin zai nuna fushin shi akan Akbar saboda zai ga kamar da gangan ta yi haka. Ba zai yi tunanin fa ba da gangan ba ne, ba zai yi tunanin ba laifinta ba ne.
Kawai zai gani saboda bata haihu ba ne yasa za ta masa haka. Wani namijin kuma in har ya kasance yana matuƙar son yara, ko da ke kika haifi yaron a cikin ki, to in dai har yana son shi kika yi haka, to ba zai tunanin ke kika haifa ba fa. To bare Aisha da kun ga ba ita ta haifa ba, to sai dai ta yi haƙuri da Zaharaddin duk irin soyayyar da yake mata fa. A nan ne ina cewa kar ku ga laifinsa, amma dai dukan da ya mata is too much wallahi, ta bani tausayi, sai dai mu yi haƙuri kawai. Zaharaddin na shiga ɗakin Hajiya, Akbar ya nufa inda yake yana faman kuka. Ya ɗauke shi zai hasa kafaɗarsa, Hajiya ta daka masa tsawa. Me kake haka ne? Baka ganin ciwon jikinsa ne? Hajiya, gani ne bai bar kukan ba. To ba dole ya kuka ba? Kuna wasa haka, garin ya ma haka ya faru? Me ya faru? Wallahi Hajiya, jawo plus a jikinsa. To idan ban da hali irin naku na karanta, kun san akwai yaro mai rarrafe, me zai sa ku ajiye plus inda zai iya ja? Hajiya, tsautsayi ne. Tsautsayi ko ganganci? Wannan ai halin banza ne. Da Allah ki yi haƙuri Hajiya. Wani irin wani ina matanka ne gaba ɗayansu babu wadda ya leƙo nan ɗin duk. Hajiya na magana ne kawai tana yi wa angon nata fifita. Tana nan. Ban gane tana nan ba, ko suna babu ne? Waye kenan? Zainab tana ciki. Aisha fa? Zaharaddin ya shiru. Da kai nake yi. Na kore ta gidansu. Gidansu kuma akan me? Me ta yi maka? Laifi ta mini. Laifi? Wani irin laifi ta yi maka da zaka kore ta gidansu? Laifi ta yi Hajiya, yaro na ta zo ta ajiye har kika ga ya ƙone. Ko kawai dan na ɗauke shi na ɗora akan gado shine fa. Ita kuma ta bashi nono ne ta ki, shine fa bai yi shiru ba, na tafi da shi na je na ajiye, shine kika ga haka. Na shiga uku. To ka bar shi kawai ta ji da kanta, ai kamar cikinta zai kai wata 7 ko? Eh, ya shiga na 7 ɗin kenan. To kaga ka ƙyale shi, ita ma ta samu ta huta sai ta ji da kanta. Hajiya, ban fahimta ba. Eh, yaye shi kawai za a yi. Yaye fa kika ce Hajiya, da wannan ciwon? Kar ka damu, babu abin da zai same shi, mu za mu sanya za mu. Hajiya, ki yi haƙuri a bar shi ya warke tukunna. Zaharaddin kenan. Idan aka ce a bar shi har sai ya warke, to a sai zai sha nono tare da ƙaninsa kenan. Kamar ya kenan Hajiya? Sannan a lokacin ta haihu mana nake nufi. Yanzu kina nufin kenan Abba na ba zai warke ba har sai ta haihu Hajiya? To ai kuna hakan kuma hakan take. Tabɗe. To yanzu Hajiya me abin yi? Kamar yaya? Ni dai kawai na fi aminta a kai shi asibiti. Tashi mu je mana, amma kafin mu tafi je ka kira Zainab ɗin. Ya fice ya je ya kira Zainab. Hajiya na kira ta ce ta miƙe ta ɗakin Hajiya, riga kawai ya sa ya fita. Da sallama ta shiga, Hajiya ta amsa, ta shigo har ƙasa ta zauna. Ta lokacin ganin duk a lokacin Akbar bai bar kuka ba yasa Zainab ta ɗauke kanta daga gare shi, bata kalle shi ba, amma ta ji zafin kukan da yake har zuciyarta. Wai ni Zainab, kin san abin da ya haɗa Aisha da Zaharaddin ya kore ta gida? Ni ma ban sani ba, ihunta na ji ta shigo ɗakina a guje sa na ɓoye ta. Subhanallahi, har duka kuma yake yi. Wallahi ko takalmi babu Hajiya. Shine fa kika ga haka. Da girman samu ta fita. Ita kanta Zainab ɗin ba su san Zaharaddin ya shigo ba. Da sauri ta miƙe za ta fita, Akbar ya riƙe haɓar zaninta yana kuka ta ɗauke shi. Da sauri ya duka ya ɗauke shi cikin tsumma. Ganin yadda Abba ya koma ne ya sa wani irin yanayi, hawaye suka zubo mata. Ai wani irin yanayi da ta shiga ba a magana. Suka fita. Sai da Hajiya ta shiga mota ta zauna, Zaharaddin ya miƙa mata Akbar, ya shimfiɗa mata shi cinyarta, sannan ya zaga ya shiga ya nufi asibiti. A hanyar su na tafiya asibiti ne Hajiya ta tambaye shi abin da ya haɗa shi da Aisha. Duk da haka dai shiru ya bai faɗa mata ba. Bayan ya yi bayani ne ta yi masa faɗa sosai. Dama ni ban ce dole ne sai na ka sanar da ni tsakaninka da matarka ba, amma ko me ta yi maka ma ina so ka zama mai haƙuri, kuma ya zama na farko na ƙarshe da zaka sake dukanta, ko ma yaya ne, ko ba ita ba, daga ɗaya daga cikinsu. Ba a buƙatar namiji ya zama mai dukan matarsa. Na ji Hajiya, ba zan ƙara ba. Idan har laifi ta yi maka, ai bai kamata ka yi haka ba. Hukuncin ne ba za ka yi haka ba sai ka dake ta har ka kore ta. Kar ka sake haka, na gaya ma. Shiru ya bai tanka ba. Kana ji na ko? Eh, ina jin ki mana. Shikenan, amma dai ka tabbata yau yau ɗin nan ta dawo. Zan je Hajiya. Suna isa asibiti, doctor duba ya ba su magunguna suka da gida. Waya Zainab ta ɗauka ta kira Inna Hulera. Tana ɗagawa kawai Zainab ta sa kuka ta ce lafiya, mai ke faruwa? Cikin kuka take faɗa wa Inna Akbar ya ƙone. Subhanallah, garin ya? Cikin kuka ta ce ni ma ban sani ba, ɗakin Aisha yake. Aisha fa? Eh Aisha. Ban san me ba ne, gan sanya aka yi.
Ƙone ba. To me ya kai shi ɗakin ne? Ban sani ba. To amma dai ki daina kuka, in Allah ya yarda idan babanki ya dawo kasuwa za mu zo. To sai kun zo Zainab, amma fa ki daina kuka. Zainab na kashe waya, Zaharaddin yana shigowa, ita kuma ta yi ɓangaren Hajiya da Akbar ɓangaren ta. Zaharaddin na jin shigowar Zainab na jin shigowar su Zaharaddin, da sauri ta share hawayen fuskanta ta ce, "Ka dawo?" "Na dawo, amma ya na ga kina kuka?" Wasu ƙwalla ne suka sake zubowa, ta ce, "Babu komai." Matsowa ya kusa da ita ya jawo ta ya rungume ta tare da cewar, "Babu kuka, ba abin da ya same ki, ki yi haƙuri mana. Abban ma da kike masa kuka ya samu sauƙi, ya yi bacci." Zainab ta ce, Da gaske? To garin ya aka yi ya ƙone bayan ka ɗauke shi lafiya daga ɗakin nan?" "Tsautsayi ne kawai." "Tsautsayi kamar ya? Aisha ce ta ƙona shi?" "Ba ita ba ce, tsautsayi dai da na faɗa miki tsautsayi ne." "To idan ba ita ba ce, to me yasa ka dake ta, bayan kuma tun da nake da kai ban taɓa gani ka dake ta ba, balle har da bel?" "Laifi ta yi mini, raina ya ɓace ya sa na dake ta, amma ba ita ta ƙona Abba ba. A hannuna ya ƙone." "A hannunka kuma? Kai da ka tafi da shi ɗaki, to ina ka samu ruwan zafi har ya ƙone da shi?" "Ni ne na ce ta kawo mini ruwan zafin, bayan ta dawo ta ajiye, na buɗe flas ɗin ne na je na ɗauko abu, kafin na dawo shi ne ya rarrafe ya zo ya ja har ya ja flas ɗin jikinsa." Kawai ta girgiza kai tare da cewar ba tare da ta yarda da maganarsa ba. Ki shiru Zainab, yanzu ina Abban ɗin?" "Yana gun Hajiya yana bacci." Bata tanka ba, ta ci gaba da share hawaye. Da yamma bayan sallar isha Zaharaddin ya je gidan su Aisha. Aisha da sallama ya shiga, Umma tana, "Shigo mana." Bayan sun gaisa ne Zaharaddin ya yi mu gaisuwa, ta ce, "Ya dai Zaharaddin?" "Gun Aisha na zo." "Kwana nawa Aisha?" Kwalawa Aisha kira ta da sauri. Aisha ta zo ta ga Zaharaddin ya duka gaban Umma, tsaki ta za ta wuce, Umma ta daka mata wani uban tsani, "Sa'anki ne don ubanki da zaki zo kina mana tsa? Ni fa bana hakan da ke." "Oh, to ba da ke nake ba Umma, da wa kike dan ubanki?" Shiru tai bata san ka ba. "To dawo nan ki zauna." Tsawa da ta yi mata nesa ta dawo ta rakuɓe. Zaharaddin da harara take masa kawai. "Ba da ke nake ba ne." Aisha ta da ta zauna, sannan abban ta ya sallama ya shigo. Zaharaddin ya ƙarisa da far'ar sai juyo suka gaisa. Abba ya ce, "Lafiya ko?" Abba ya tambayi Zaharaddin saboda shi a gida Aisha tana ta zo lokacin yana kasuwa. Umma ta zayyana masa abin da ke faruwa. Abba ya ce su je falo su same shi. Bayan shigowar su ne ya sake tambayar Zaharaddin gaskiyar lamari. "Abba, tsautsayi ne, amma kuma da laifinta." "Laifi kuma?" "Ƙwarai, laifin Aisha." "To me nawa a ciki don yaron ka ya ƙone kuma shari ka zo ka min?" Kafin ta ƙarisa magana Umma ta buge mata baki sai da ya fashe. Abba ya ce, "Ina sauraron ka." "Na je na ɗauko yaron a ɗakin mamansa yana kuka. Na zo da shi ɗakin Aisha inda ta san ba ta so na, in dai har ta san ba ta so na shigo da yaron ɗakin, sai ta yi mini magana kar na shiga da shi ɗakinta. Idan na ɗora shi kan gadonta sai ta sauke shi ƙasa. Ni kuma na riga na saba da haka, na ɗora shi saboda rarrafe da ya fara yi ne har ya je kar ya je ya yi mata ɓarna. To kamar yadda na saba ne na zo na ajiye shi akan gado, na ba shi waya yana wasa kawai, ita kuma ta zo ta sauke shi akan ƙasa wai sai ta sauke shi ƙasa wai zai yi mata fitsari. Inda ta ajiye flas ɗin nan kuma shi kuma ya rarrafe ya jawo flas ɗin ya zube jikin shi. Duka suka yi salati. Zaharaddin ya ci gaba da cewa, "Lokacin da na zo na mata magana ne sai ta nuna mini ta fi ni fushi har ma da haushi. Haushi ne ya kama ni da ɓacin rai abin da ta yi min, kuma ta tashi tana min abin da ba shi ba, na da ke ta ne kuma. To ban ji daɗi ba. Inda so samu ne da an mata dukan da ya fi haka. Wannan ai wawancin banza ne wadda bata san me ke son ta ba." Kuka ta ci gaba da ganin hakan ya sa Umma ta ɗauke ta da wawan mari lafiyayyu hagu da dama. Zaharaddin na kallo bai yi ƙoƙarin hana Umma ba. Abba da ke zaune ce, "Ƙyale ta haka ya isa." Umma na cire hannu daga jikin Aisha Abba ya ce, Zaharaddin ya ce, "Na'am Abba." "To da Allah ka yi haƙuri, ba dan na so na goyi bayan Aisha ba, a'a. Babu wani abu, ba za mu yi amfani da wannan lamarin ba, kuma ban san da kalmar da zan yi amfani wajen baka haƙuri ba. Ga Aisha, ka ɗauke ta ku tafi, hukuncin da duk ya dace a yi mata, ko da ni ne ta yi ma haka ba zan ƙyale ta ba." Aisha na jin haka ta sa sabon kuka. Abban ta ce, "Na rantse da Allah in kika bari ya bar gidan nan baki tafi ba, to kar ki ƙara zuwa gidan nan, matsayin iyayenki ki manta da mu." Tana jin haka ta miƙe ta ɗauki hijabinta, babu wadda ta yi masallama ta fice. Zaharaddin na ganin fitan ta yi masu Abba sallama ya tafi. Abba na ƙara bashi haƙuri, "Babu komai, ina mai yiwuwa za mu zo mu ma mu duba shi." "To na gode Abba."
Suka yi godiya, Allah ya ƙara lafiya, amin. Zaharuddin na fita samu Aisha gefen mota ya tsaya ba tare da ya tanka ba, ya buɗe mata mota ta shiga. Shiru shiru, ba ta da niyyar shiga ne kawai ta glass ya leko inda in dai ba za ki shiga ba sai na zo na yi tafiya ta. Kin gani? Tsaya ta kamar ba da ita yake bai ta da mota yayo kanta a guje. Ganin haka ne yasa ta daka tsalle ta yi gefe guda har suka isa. Dolenta ta da ta shiga, babu wani abin da suna isa fuska a ɗaure. To ba na dawo da ke ba saura kuma ko da a sake bari Zainab ko Hajiya su san da hannunki kika ƙona yaron nan. Idan kika yi bari har kika bari suka sani mutan gidan nan, wallahi zaki ji a jikinki, ni babu ruwana. Bata tanka ba, ta buɗe mota ta fita, shi ma ya fita. Suna shiga suka ga iyayen Zainab har sun zo da abbanta. Duka ya suka gaishe su. Aisha ma ta haka ta yi cikin ɗakin ta. Zaharaddin ya zauna kusa da Abba, ita ma haka Zainab ɗin. Na mahaifiyarta ne take kusa da mai gidanta, Hajiya tana kusa da Alhaji Musa. Yawa Zaharaddin Allah ya kyauta. Murmushi kawai Zaharaddin ya yi. Inna to ni wai garin ya nema aka kona min mai gidana haka? Murmushi kawai yana shafa kansa haɗe da cewa tsautsayi ne Allah ya kawo, to Allah ya kiyaye, amin. Tunda ya zama haka to bari a bani mai gidana sai na je na yi masa magani. Dariya Hajiya da Abba suka yi suka ce Allah sarki, ya fi mu ma mu huta. Zaharaddin ya ɗaure fuska. Maman Zainab da ke zaune duk maganar da suke bata tanka ba, sai dai kawai ta yi murmushi. Allah sarki, babi na uku kuma babi na ƙarshe. Allah sarki, to na ji yanzu dai mu bar maganan ɗin ya wuce kawai. Duka bayan sun tashi tafiya, inna ta miƙe, Hajiya ta miƙa wa Hajiya Akbar, sannan suka yi sallama. Zainab da Zaharaddin har mota suka raka su. Bayan sun wuce suka dawo. Zaharaddin ɗakin Aisha ya shiga, yana shiga ganin tana kuka ne ya zauna ya ce kuka kike kenan bayan maganan ya wuce? Aisha ta yi banza da shi ta ci gaba da kuka. Aisha ba da ke nake magana ba ne, bata tanka ba. Ya zauna kusa da ita, ki daina wannan kukan, kin san dai tsautsayi ne, idan har Allah ya ka ba wanda ya sai hana faruwan shi ko. Ta fisge jikinta, tsautsayin banza, tsautsayin wofi, ai baka san da haka ba, da ka san tsautsayi ne ba za ka yi ba. To na ji haka yasa hannu ya riƙe ta da ƙarfi tana jijjige shi, kaɗan ya rage masu faɗi, ya miƙe ya ɗauke ta da wani wawan mari. Hakan yasa ya sake kai mata mari, sai da ya mata mari biyu, yana ƙoƙarin kai na uku. Maganar Hajiya ce ya faɗo masa, ya sa shi ya mai da hannu yana cize leɓarsa. Aisha tana kuka, hannu ya sa ya toshe mata baki saboda Zainab za ta iya ji. Bai san tun daga lokacin da ya shige ɗakin ba Zainab tana maƙale tana jin abin da suke yi. Aisha na ƙoƙarin ƙwace kanta, Zaharaddin ya ture ta gefe tare da cewar banza wuya kawai. Kin ɗauka wani abu nake nema a gunki da kike son wulaƙanta ni? Ni kika yi wa laifi, amma kuma banda ma laifi na zo na ina baki haƙuri, tsabar rainin hankali zaki tsaya kina ture ni. Halin da kika ɗaukan nan, na zo neman wani, kin yi tunani na zo neman wani abu a gunki ne? Kin yi kaɗan, ba dan darajar soyayyan da nake miki ba wallahi da kawai ya sa kai ya wuce. Anya kuwa Aisha baki da aljanu? Gani ne komai na yake ya sauya. Ki dubi yadda kika ƙona mini yaro na fa, har kina da bakin magana. Banza Aisha ta yi da shi ta ci gaba da kuka. Suna haɗa ido sai dai ta harare shi. Ya tsare ta da ido kawai yana kallon ta. Haushi ne ya sake kama shi ya ce idan har baki dai kina hararana ba sai na kakkarya ki, ba dan darajar Hajiya ba da yau ɗin nan sai na miki shegin duka a gidan nan. Ya sa kai zai fita kenan. Zainab na jin tafiyarsa a guje ta bargo. Aisha na ganin zai fita kawai ta faɗi ƙasa ta ci gaba da kuka. Ganin abin da take nesa Zaharaddin ya dawo ɗauke ta tsaf kamar yarinya ya kai ta gado ya kwantar da ita ya rarrashe ta. Shi kanshi ya ji babu daɗi a zuciyar shi, inda ni kuma na ji daɗin hukuncin da ya yi mata. To alhamdulillah. Zaharaddin na fita daga ɗakin Aisha ya je ɗakin Zainab. Yana shiga daidai lokacin take zaune bakin gado tana hawaye. Shigowar sai ne ya sa ta share hawaye ta ɗauke fuska. Fuska a ɗaure ya ce na shigo kenan Zainab, na ga kina kuka. Ke ma kukan kike yi? Na ga alamar kin yi kuka ai. A'a kawai kewar Abba na ne. Kewar Abba kuma bayan yanzu suka fita wadda ko gida ba su kai ba. Kwanciya ta yi bata tanka masa ba, ganin zai iya ƙure ta ne. Sauraron su ya sa shi ta fara tsarguwa ko dai ta ji maganar ɗin da suka yi da Aisha ne. Zuwa kusa da ita ya kwanta tare da shafa cikin ta yana faɗin Zainab, wani ne ya ɓata miki rai? Kai kawai ta kaɗa masa. To me yasa me ki baki da lafiya ne? Kai ta sake kaɗawa. Ni na ɓata miki rai? Zainab ta ce a jawo ta yi rungume ta tare da cewa to zo nan matata, ki daina kuka kin ji ko? Bana jin daɗin ganin kukan kin nan, bana so. Kuma kin ga.
Gaskiya ba ke kaɗai ba ce, da Allah ki bari. Kin ga laruran da ya same ki a lokacin cikin Abba, ba na buƙatar ya sake samun ki, kin ji? Zaharaddin na rungume da ita duk yana wannan magana. Ajiyar zuciya take yi kawai, tana wani irin yanayi kamar za ta faɗa masa maganan da suka yi da Aisha, amma kuma idan ta tuno zai gane cewa laɓewa take musu, kuma zai yi tunanin hakan ɗin. To shine kawai sai ta fasa. Zaharaddin ya ce, ke ce fa sanadiyar ƙonewar Abba. Jin haka yasa hakan yasa ta juyo da sauri, dan dama tuntuni na daɗe da zargin hakan a zuciya, ta daɗe da zargin haka, haɗe da kuma yadda Zaharaddin yake mata nuku-nuku lokacin da ta tambaye shi, ganin yaya garin yaya kenan kake cewa ni ne sanadiyar ƙonewa? To menene yasa? Ta hanyar da zai kare Aisha ya bi yake karewa. Wani zuciya na cewa ka je ki faɗa wa Hajiya kawai. Wani zuciyar kuma yana cewa ta ƙyale kawai, ba wani abu, gaba ya fi baya yawa. To amma fa yanzu kan bayan da aka yi ya fi gaban yawa, ya gaskiya kenan. Shiru Zaharaddin ya yi, san cewa tunanin me kike ne. Sai da Zainab ta share hawaye sannan ta ce ba komai. Miƙewa ya tuɓe ya kwanta, bacci ya fara ɗaukar sa. Ta ce ka tashi ka je man, ka mance ba a nan kake ba ne? Miƙewa ya fita ba tare da ya ɗauki kayan shi ba ya ɗakin Aisha, inda ni ma kawai gaba ɗaya nake cewa muna nan a littafin Aure Ibada, littafi na ƙarshe, babi na ƙarshe. Washe gari da yamma, lokacin da Alhaji Kailani, wato abban Zaharaddin, da kanshi ya yi nashi duk abin da zai zuwa falo, inda ya haɗa Shamsuddin ne yake riƙe da Akbar suna hira. Iyayen Aisha suka yi sallama, da yake gaba ɗaya a babban falo suke, sun shige nasu. Hajiya ne yasa abbanta da ummanta suka tsaya daga ƙofar gidan ɗin. Jin muryan abban Aisha ne yasa fitowa da sauri tana faɗin, lala lala la, abba ku ne haka? Sannu da zuwa, sannu da zuwa, bismillah abba. Ya ce a'a, ina mai gidan naku? Yana ciki. To ki sanar da shi zuwan mu tukunna. Ta koma ta ɗakin ta, ta shiga ta ɗauki waya ta sanar da shi zuwan iyayenta. Miƙewa ba tare da wani abu ba ya ce wasu Hajiya komai bai fita, kai tsaye kawai ya je shigo zuwa cikin falo. Bayan sun shiga ne duka ya gaisa, da aka gaisa ne yake miƙewa haɗe da yawa Aisha signal da ido. Miƙewa ta yi kawai ta yi ɗaki sai suka shiga. Zaharaddin ce, Aisha, za mu yi da me fa? Kin san dai ba su san yadda abubuwan nan suka faru ba, ko tsoro nake ji kar su fallasa. Aisha, ki yi magana mana. To bari na je na samu Umma na mata bayani, yanzu za a sanya za a yi. Ni kuma kafin ta yi bayani na tattara ko matsayina nake cewa mu je zuwa a cikin littafi na gaba, wato littafi na 10, don jin yadda za ta kaya. Tare suke, ku nema kawai ku sha labari. Alhamdulillah, littafin Aure Ibada na 9 nan na kawo ƙarshen shi, sai dai mu je zuwa a littafi na 10 wadda tare suke da ɗan uwan shi da kuma abokin fitan nasa na ƙarshe. Zan iya cewa a huta lafiya, sai mun haɗu.